Duniya wanda maza Allah ya fi ƙarfin wannan. Na saurari wani jawabi na wani malami wanda ka san yanzu ita sunna, su yan bid'a sun fahimci cewa in dai da dalili ne to ba za mu faɗi ba. In dai da dalili ne ba za mu faɗi ba. Tunda mutumin da ya ringa ja da kai tun 1978 har zuwa yau, muna gane, har zuwa yau shekara wajen 40 da wani abu ko zuwa 50, amma baka iya kai shi ƙasa ba. Kullum sai haɓaka yake, kullum sai haɓaka yake. To ba abin da za a yi mara ƙarshe sai shari. Wannan malamin nan yana wata magana cewa wai Ahlus sunna kullum abin da suke so su cire wa mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga zuciyarsu. Kaga wannan zalunci. Har ma ya buga misali da cewa in an ce ai tawassuli da Annabi, sai Ahlus sunna su ce a'a a'a, mu kama da shari, ba ma hana tawassuli. Amma abin da muke cewa, menene tawassuli a Hausa ƙarara? Shine kamun kafa. Kamun kafa, misali in za ka yi addu'a, kai kamun kafa da wani abu, da addu'ar wani bawan Allah, ko kuma kai kamun kafa da wani abu da zai sa Allah ya karɓa addu'arka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Shi sa malamai suka ce alwasilatu ma'anarta shine alqurbatu. To amma nan malamin Allah ya ce mu ba abin da muke so bi sai dai mu cire wa mutane. Da yadda muke yaban Annabi da ayoyi da hadisai, mu abin da muka sani, duk malaman mu ba wanda ya isa na da ko na yanzu a ba su matsayi irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kuna ba wa shehunanku matsayin Annabi, kuna ba su matsayin Allah. To mu ko ba za mu yi da wannan ba. Shi yasa zaka cewa ƴan ahlu suna wasu suna rabe tsakanin Allah da manzon Allah. Gurin da Allah ya raba, tabbas za mu raba. Gurin da Allah ya haɗa, tabbas za mu haɗa. Misali gurin imani, fa aminu billahi wa rasuli, kaga sai ka imani da Allah, kai da manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ka bi Allah, sai ka bi manzon Allah. Da Allah nan mun raba. Amma da Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kaga a nan gurin da sun yarda sun gamsu da abin da Allah ya ba su da abin da manzon Allah ya ba su, nan ba mun hada Allah da manzon Allah ba, mun hada. Amma wa qalu hasbunallah, to nan ba za mu sa manzon Allah sai ba. Dan nan magana tawakkali ce da dogara, dan a baka kariya, dan a kula da kai, ba wanda yake yi sai Allah. Sai Allah ya ce hasbunallah, Allah ya ishe mu. Nan gurin ba a sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ma'aikin Allah, Allah ya ishe kai zama ma abun dogaro, kuma Allah ya isa wa mu'minai ya zama abun dogaro. Kaga ba a ce kai ka isan musu abun dogaro ba. Annabi mutanen da suka je Uhudu, da aka zo ana magana innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah. Kaga ba su ce hasbunallahu wa rasuluhu. Da Allah mun gane? Idza min laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu. To sai suka ce mu bi da tawassuli ba. Muka ce a shi tawassuli akwai mashru'i, ma'ana wanda shari'a ta shar'anta, akwai mamnu'i. Akwai tawassuli wanda yake mashru', akwai tawassuli wanda yake kuma mamnu. Tawassuli da yake mashru'i, na farko za ka yi tawassuli da sunan Allah wajen addu'a. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyawu, Allah ce ku roƙe shi da su, sai kai tawassuli da sunan Allah. Ana tawassuli da imanin da kai, rabbana innana amanna, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kaga nan zaka yi tawassuli da imani, zaka yi tawassuli da aiki na gari. Me yasa zaka yi tawassuli da gari? Saboda hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, na mutanen nan da suka shiga cikin kogo ya zo rufe su, kowa da aikin alkhairi ya roƙe shi. Da haka zaka iya yin tawassuli da ƙaunar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda aiki na gari. Sannan zaka yi tawassuli da addu'ar wani bawan Allah wanda ka san ya fi ka kusa da Allah. Shi yasa sai na Umar a hadisin Bukhari Saboda a musulunci duk wanda yayi wafati ba a tawassuli da shi. Shi sa manzo Allah yana raye ana yin tawassuli da addu'arsa, amma bayan yayi wafati kuma ba a tawassuli da shi, ba a yi da shi. Shi sa zaka sahabbai da yake su tantagaryar Ahlus sunna ne, ba yan bid'a ba. Umar yake cewa lokacin da manzon Allah yana raye, idan fari ya kama su babu ruwa, sai su je su yi tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musu addu'a. Suka ce bayan manzon Allah ya yi wafati sai suke yin tawassuli da addu'ar wa Al-Abbas, saboda mai ammi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana nufin sahabbai da ana yi da annabi za su yi dasi da Abbasu su ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu kenan sahabbai da suke haka kin annabi suke, ko kuma a'a dan addini ga inda yake? To amma sai zo su yi mana sharri, ai mun hana ai tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba a yi ne akar makalla, ba a yi ne. Hujjojin da kuke dogara da su ba hujjoji ba ne. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wai mana sharrin cewa wai mu Ahlus sunna wai mu mai da annabi fiyayyen halitta ba ne. Wannan wani irin zalunci ne. A nan gurin na sha na ja aya na ce duk annabin na farko dai annabi sallallahu ya fi duk annabawa gaba ɗaya, su kuma annabawa sun fi sahabbansa gaba ɗaya. To waɗannan annabawan wanda Allah zai aiko, sai an gaya masa annabin ƙarshen zamani zai zo. Idan ya zo, za ka tashi daga babban annabi ka zama ƙaramin annabi, mabiyinsa, ka taimaki da awarsa, kai aiki da shari'arsa. Wannan alamar ya fi su. Na sha ta karanta aya, ƙila ma wanda ba su haddace ba sun haddace a bakina. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. To haka Allah ya jawo ya faɗo nan. Za su ce sun shaida, Allah zai ce shi ma ya shaida. Na faɗi wannan. Kalu aqrarna, Allah zai ce ku shaida, ni ma ina cikin masu shaida. Haka ne ko? To wannan dina nan na sha in karanta kul innama ana basharun mithlukum yuha ilai, sai in ce eh, annabi mutum ne amma ba irin ka ba. Na sha faɗar wannan. Annabi kuma Ahlus sunna wannan shine aqidar su. Annabi Allah ya shi a cikin jinsin mutane amma ba irin su ba, ba irin sauran mutane ba ne, ba gama gari ba ne. Amma in bid'a su kullum saboda jakadun dillalan sharri ne, sai sun mana sharri mu ce wai annabi bai mafi annabawa ba. Me yasa sai da sharri za ku iya yin fada da mu? Wani ma ya ce wai mun ci annabi ba haske ba ne. Abinda muka ce, hadisin da kuke faɗa cewa Allah ya ce ya halicci manzan Allah da haskensa, sauran halittu kuma ya halicce su da hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce wannan hadisin, abin da malamai suka ce hadisi ne maudu'i, kuma ba a kafa hujja da hadisi maudu'i. Duk da ko a wajen ku kun ce hadisi ko maudu'i ne, in ya faɗi falala annabi za a iya to wannan ba gaskiya ba ne. Har wani malamin ku ya ja wani baiti a cikin Alfiyatul Iraqi, wanda shi wannan baitin kwankwasar su yake yi, ya ce wa kaifa kana lam yujizu dhikrahu liman alim hatta yubayyin amrahu. Ko a mai hadisi mawdu'i ya zo, ko ahkam, ko a targhib, ko a tarhib, ko a kisa, ko a me, bai ma halatta ka ambace shi ba, sai dai ka ambace shi da ka faɗi illa sai ka ce mawdu'i ne, ba aiki da shi, hadisin ƙarya ne. Shi sa mai Fathul Mughith as-Sakhawi da ya zo ya ce ba za a ambaci wannan hadisin ba ga wanda ya sani sai ya faɗi cewa wannan hadisin ƙarya ne, ba aiki da shi, saboda kar ka zama daga cikin waɗanda suka yi manzon Allah ƙarya. Shi ko duk wanda ya yi manzon Allah ƙarya, ya ƙirƙirya, to wuta jahannama zai shiga. Man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Da hadisan da suke cewa da hasken Ubangijinka na halicci annabi, da sauran ta hadisan da na yi duniya da lahira dan kai, duk waɗannan hadisan ka karanta irin littafin Alfawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ka karanta littafin Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, da sauran littafin da aka yi akan hadisai mawdu'ai na Shaukani, na Ibn al-Jawzi, na Suyuti, na sauran malamai. Za ga duk waɗannan an kawo su hadisan ƙarya ne. Wal kadhibul mukhtalaq al-masnu'u ala an-nabi fa dhalika al-mawdu'.
Ƙaryar da aka ƙirƙira wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka sana'anta ta, ƙaryar da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake kira mawdu'i, kuma haramun ne yin addini da hadisi mawdu'i. To wannan yasa, amma in kana nufin manzon Allah haske ne, mu mun yadda. Me yasa muka yadda? Ayar da ke cikin suratul Ma'ida, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. To qad ja'akum minallahi nurun, ka karanta tafsirin Ibn Kathir, ka karanta tafsirin Qurtubi, ka karanta Fathul Qadir na Imam Shawkani, ka karanta tafsirin Ma'alimut Tanzil na Al-Baghawi. Duk waɗannan da ire-iren su karanta, za ka samu a cikinsu ana ba wa nurun, qad ja'akum minallahi nurun, ana ba shi fasara ko dai a ce ma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko a ce ma al-islam. Amma da zaka je tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, ana cewa qad ja'akum minallahi nurun, ya ce huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Da kaga idan ka ce mana bai da manzan Allah haske ba ne, ka zalunce mu, kuma wallahi kuma kamar Allah ya sai ta ka. Sannan suka ce mu bai da a ce wai manzan Allah sayyidina ba, ko ba mai da faɗa ba. Wani bawan Allah da ya taɓa yin, na san kun ga abun a media dan yayo sosai. Wani bawan Allah ya fito yi wannan Ahlus sunna wannan kalubalen, wai ba ma cewa annabi sayyidina. Sai ga shugaba Balalau, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shugaban mu kuma jagoran mu, a cikin muqaddimar sai yana cewa sayyiduna. Malam Kabir Gombe yana cewa sayyiduna. A Malam Kakisu ya ce sayyiduna. Akwai wani matashin malami, Malam Anas, ya ce sayyiduna. Akwai Malam Abubakar Abdulsalam ya ce sayyiduna. Duk ga sana aka tattaro aka hada da maganarsa da maganarsa, aka ce kama na shari. Amma da yake dan bid'a dan girman kai ne, har yau bai fito ya tuba ba saboda tsabagen taurin kai. Kayi ƙarya an ƙure ka. To abu na ƙarshe, sai na ga mutumin ne yana zagin Ibnu Taymiyya. Wannan matsalar ka ce ka zagi Ibnu Taymiyya ko kar ka zage shi, ba abin da ya shafe mu a ciki. Allah bai turo mu don mu kare Ibnu Taymiyya ba. Amma mun sani duk mutumin da ya tsaya akan tauhidi na gaskiya, to yan bidiya sai sun yaƙe shi. Shi sa za ga zagin su yana kan Muhammad ibn Abdul Wahhab.